الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صل على محمد وآل ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu tsallaka zuwa arraju'u ila Allah. Na ga wani littafi da aka bugo shi, Malam Haruna El Komanda ya gwada ma yanda aka yi mun zai ba da sha. Okay, ashe ma kun gan shi ko? Yawwa. To saboda haka za mu shiga arraju'u yau. Muna nan a inda yake mana magana akan abin da ya shafi tuba wajibi ne ga kowa. Ko? To sai zamo ko falala tuba ce muke ciki. Ina jin falala ce ta tuba ko at-taubatu, yawwa. At-taubatu wajiba ce, shikenan, ita ce tuba wajibi ne akan kowa da kowa. To saboda haka yanzu yake gaya mana yaya tuban take. Menene tuban? To yanzu ga wani topic da za mu tafi akai yau, inda yake cewa ɗin nan jiya mun yada zango inda ya raba mana wasu abubuwa gida biyu na abin da ya shafi qaulu inna hadhihi la yusamma wajiban ɗin nan, bal huwa fadlun wa talabu kamalin, fala budda anna alama anna lil wajibi ma'aniyaini. Wajibi yana da ma'anoni guda biyu. To wancan satin ya raba, ya faɗi ma'anonin gasu nan gasu nan da sauransu ko. To yanzu za mu tashi wancan shafin na 71 kenan samansa. Za a ga inda yake cewa kama yuqalu. In ka ɗauki karatun da ya wuce na satin da ya wuce, to wannan kama yuqalu ɗin za ka ji ka ji wani gam tarago ya haɗu da tarago. Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa innal aina, shi ido, wal uzna, da kunne, an lura, wal yadi, da hannu, wal rijli, da ƙafafu, rijil an lura, da ƙafa, sharadun fi wujudil insan, sharaɗi ne cikin samuwar mutum. Mutum ya zama yana da hannu da ƙafa da kunne da abin da ya shafi idanu da ƙafa. Sai ce to sharaɗi ne na samuwar mutum. Amma aka ce ba kunne, ba ido, ba hannu, ba ƙafa, yaya? Kaga wata gunduwa ce aje, ba ƙafafu, ba hannaye, wani gudumi ne kawai gashi na aje, irin yadda sukun biya ko sukun biya. Yawwa, wani mai waƙa yana cewa ko da an ga yanda ake sukun biya ali ko to ya mutum ya zama sukun biya. To mutum ya zama sukun biya, kaga sai an juya shi, komai sai an masa. To ya ce sharaɗi ne na samuwar insanu ya zamo akwai ido da kunne da hannu da ƙafafu, abin nan. Yace ai shuruɗun ko ai ayi sharaɗin liman yuridu an yakuna insanan kamila. Ai sharaɗi ne, ai sharaɗin liman yuridu an yakuna insanan kamila. Ai sharaɗi ne ga wanda yake so ya zama cikakken mutum. To Allah ka mai da mu cikakkun mutane. Yantafi'u bi insaniyatihi, ya amfani da mutuntakarsa, wa yatawassalu biha, ya tawassuli da ita, ila darajatil ula fi dunya, ya tawassuli da insaniyarsa zuwa babban matsayi a nan duniya. Mutum yana tawassuli da insaniyarsa? To waye insanul kamil? Sai da gaba ɗaya. To kai kanka an ce za ka yi tawassuli da insaniyar ka zuwa cimma muradin ɗaukakar duniya da lahira, balantanin insaniyar Annabi Muhammadu. Jama'a, shi kenan, mun gode wa Allah. To sai yake ce mana abin nan, amma man qana'a bi asalil hayati wa radiya bi an yakuna kalahamin ala wazami khashabatil jazzari. Amma duk wanda qana'a bi asalil hayati, ya qana'a na ma'ana ya wadatu da asalin ita rayuwa, wa radiya bi an yakuna kalahamin, ya yadda ya zama kaman nama, tsokan nama, an lura, ala wagwami kashabatul jazzari, akan wagwami tukuba inda ya rura wuta, ala wagwami kashabatul jazzari, a bisa mururarriyar wutar icen ko kiraren jazzari mahauci. Idan mutum yana so ya zamo kaman tsokan nama gaban tukuba, yawwa, kun lura lokacin da za a yi zaɓe na Tinubu, bari mu ce la'anatullahi alaihi ko, tunda shi ma ya fara jawo kansa la'anta.
Ai Malam Yakubu yake cewa to ita Najeriya ko talakawan Najeriya kaman bankararriyar kaza ce ko a gaban wuta, mahauci ya jona. Sai ce to Buhari ya gasa gaba, yanzu Tinubu zai juya ya gasa baya. An lura, Buhari ya gama gasa gaban nama, yanzu Tinubu zai juya ya gasa bayan tsokan nama. Talakawan Najeriya ta inda me? Saboda ba sa amfani da hannu, ba sa amfani da bakinsu, ba sa amfani da idansu, ba sa amfani, ma'ana taharrukin da za su yi su kwaci yancinsu ba su yi, sai suka zama wannan gudan tsokan naman gaban tukuba. Kun ga karatun nan ma ya fito yanzu gashi na a fili. Sai a juya shi yanda aka dama, a gasa shi yanda aka dama, to bai da hannu. Amma yanzu kai akwai wani mahauci da ƙwarewarsa da ya je ya ajiye ya sa guda gaban tukuba, ya kara shi gaban wuta, ya tsare shi zo ya yi gasu. Yaya? Wani adadin mutane za su iya haka? Ba a ɗaure sa ba, ba a yi masa kuma ba, kawai an hura wuta ta haɗu, a je a tsaye da shi a wajen, a ce ya tsaya. Zai yiwu? To an an dafe shi ba zai dafu? Kaga ba zai dafu ba. To ashe kaga mutum yana da rai, in mutum ɗan adam kake rayayye, ba zai yiwu a zalunce ka ba. Na farko a zalunce ka, a raba ka da ubangijin da ya halicce ka, abin da ya yi ka dan shi an hana ka ka yi, kuma ka haƙura. To ka mai da kanka yankan nama, tsokan nama, shine bai da wani amfani. Amma matuƙar kana da rai to zai zama akwai wani abu da zai biyo baya. To shikenan, wannan misali ne mana. Sai ya cewa wanda ya yadda ya wadatu da asalin rayuwa, wa radiya bi an yakuna kalamun, ya zama kaman yankakken nama, ala wadami khashabatul jazzari, a bisa rurun wutar kiraren mahauci, kuma a waƙa kirkatin matsaruha, ko kuma ya zama kamar wani wankin kyallen yadi wanda an cire an jefar da shi, kyalle. Abin nan na'am, waƙa khirqa, khirqatin, kyalle, khirqa kamar khirqa, ya zama kamar khirqatin matsaruha wadda aka jefar. Yanzu misali in ka je ɗakin teloli, ai ko ai akan yi yanka, duk wanda kaga ya zuzzube su akan nan ko ya ɗora akan sama, ya sunan sun da zaka taɓa? Amma wanda aka share aka watso waje, ko kowa ya ɗauka. To idan talaka ya mai da kansa kamar kyallen sharar teloli, kowane ƙazami sai zai yi ba, da mahaukaci da mahaukaciya da ƙaramin yaro da babba da kaza da kare da akuya, zai zo ya ja kuma ya bi shi. An lura? To in mutum ya mai da kansa ko kamar tsokan nama gaban mahauci, ko kuma ya mai da kansa kamar ya kyalle gutsirarre wanda aka nesar, falaisa yashtaradu limathili hadhihi ko limithli hadhihi haya, a irin wannan rayuwar to ba a sharɗanta ainu ido wa yadin balle hannu wa rijlin balle ƙafafu. Idan ka ga kyalle ko in ka tsokan nama ko ai ba batun ƙafa ma ba ta taso ba, ba batun hannu, ba batun kaza kaza. To wannan misali ne ake ba mu cewa in muka wulakantar da kanmu yanda kaga wa'annan abubuwan haka nan muke, kuma har zuwa ga Allah madaukakin sarki. In kana neman yizza duniyanka da lahira ga shine ka rayu kana yantacce ɗa a hurrin, ka gani ko? Yace fa asalin wajibati ad-dakhilatu fi fatawal ama, asalin wajibi wanda take cikin fatawa ta malamai ama, ya ce la yusalu illa ila asalin menene najati, ba ta kai mutum ga komai illa ga asalin tsira. Asalin wajibi wanda yake a cikin littattafai na ama to bai kai mutum ko ina sai asalin tsira. Wa asalin najati kuma ka asalin hayati, shi kuma asalin tsira shine kaman asalin rayuwa. Wa ma wara a asalin najati, abin da ya biyo bayan asalin tsira kuma mina sa'adati, na daga samun sa'ada. In mutum ya samu asalin tsira, in ka tsira a lahira an gaje kawai zama za ka yi ka tsira, me za ka yi? Za a shiga iban sha'ani ko? To shine sa'ada, abin da zai biyo bayan tsira akwai sa'adati allati biha tatahayya annaja, wadda da ita ne aka tanaji tsiran, da ita aka tanaji tsira, ita wannan abin da ya shafi sa'ada. Yake cewa ya jari majaral a'aza, haka ne yana gudana, ana matafiyar da ita matafiyar gabbai, wal alad da kuma kayan amfani, allati biha tatahayya alhaya, wadda da ita ne ake tanadan rayuwa. Wa fihi sa'al anbiya, a cikin ta ne anbiya annabawa sa'a suka yi sa'ayi. Ba muna cewa Muhammad Mahmud Tudu ba mai kyan sa'ayi, To kyakkyawan sa'ayi shine sa'ayin annabawa, wal auliya, da sa'ayin waliyai, wal ulama, da kuma manyan malamai, wal amsal fal amsal, da kuma misali alal misali, misali misali misali. In ka dai annabawa da wasiyai da auliya da ulama'u da kuma amsal fal amsal, duk dai mutumin kirki mutumin kirki, gashi nan irin wannan rayuwa da aka yi. Wa alaihi kana hirsuhum, a nan kwaɗayin su ya tike. Wa haulahu kuma kana tawafuhum, duk kewayen su nan suke, duk kewayen su wannan neman tsiran suke. Najat, kowa najat najat. In an samu najat an samu sa'ada, amma ba zai yiwu a sami sa'ada ba babu najati. Amma in mutum ya samu najat to yana da sa'ada. Ita kuma sa'ada ba ta samuwa sai da najati. Shi kuma najati bai samuwa sai da tsibul aya, amfani da wannan rayuwa, wannan abin da aka yi mana na rayuwar mu da shi ne za mu samar wa kanmu abin da ya shafi najati. To sai yake ce mana abin nan, ina ne wajen mana Haruna? Na'am.
ولأجله كان
Wali ajlihi kana rafaduhum limaladhi dunya. Dan ta wannan ne kuma ta wanda shine ya zama rafadihim limaladhi dunya, suke kautar da kansu daga daɗin duniya. Rafadihim kaman mutum ya kabar da abu, ya tunkuɗe daɗin duniya, ka gani ko? Shine rafadihim, ture daɗin duniya. Saboda shine suka ture wa kansu abin nan maladhi duniya bil kamil, jin daɗin duniya kaco kaf, suka haƙura da duniya, ba su zo duniya nan su fantama ba. Hattan ta Isa, har sai da kai Annabi Isa daga cikin irin waɗannan bayan Allah salawatullahi alaihi, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ila an yatawassada hajara, ya kasance yana yin bulo da dutse. Dutse fa, bulo, ya tada kai da bulo. Annabi Isa annabin Allah ne ba mun sani. In ya ce Allah ba shine ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan ba mina sama'i takunu na'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka. To shine wannan addu'a kuma abin ya sauka. Amma yau gashi yana tare da kai da fulo. In ya roki Allah gado da katiba da fulo daga aljanna, billahi la ilaha illa huwa, za ka Annabi Isa ba tare da mahaifiyar ta haife shi ba, a haura kafa ya bar ruwa ya bullo. Aka ce wa kuli wa sharabi wa qarri aina, kututtunan dabinan da ya bushe da ko ganye bai da, aka ce ta taba shi darajar wanda ta haifa. Dabinan ya ganye ya'ya masu daɗin ci ɗanyu daidai da mai jego. An lura yana daga cikin wannan falsafar malamai suke cewa to kaga akwai sirrin da yake tsakanin mai jego da maga dabino, yana masa amfani. Kuma ko da asibiti sukan faɗin wannan abun. In an koma wancan asararin na Annabi Isa, maga dabino daga ciki da in an haihu akwai sirri tsakanin masu jego da wannan. An lura to wanda ya da wannan yau gashi yana ta da kai da ya girma ya mallaki shi a ƙashin kansa ne yake da dama da iko da ƙashin kansa. Amma ta kai da Annabi Isa yana ta da kai da fulo, tunda shi a rayuwarsa an gaya mana ko gida bai da gida. Inda ta kwana nan ne, inda ta faɗi nan ne ta ya ake ce ma inda ta kwana sha ko menene wani abu da ake faɗi ko shi duk inda dare ya masa to nan ne gidansa Annabi Isa salamullahi alaihi. Ku duba irin wannan rayuwa. Kuma ya gama rayuwarsa tsaf, bai yi aure ba, bai da mata. Shi yasa aka ce gobe kiyama za a yi bikinsa. Ƴaƴan Annabi Muhammad biyu ne zai aurar, mace da namiji a lahira. Sai da Zahara ita duk da ta yi nan ɗin, amma bikin bai ba, tunda an yi bikin uwa amarya ba ta nan. Mai dukiyar da inda tana nan kuma duk duniya ba za a yi biki iwana ta ba. To sai aka ce shikenan, in an zo lahira a yi bikin da take so a yi. Sai da aka ba kan tabar duniya haka ta ga Annabi Muhammad gab da za ta yi shahada, yan awanni ne ko yan mintuna, ta ce ina takaici mutuwa ta tafiya ta wajen Allah, ba abin da yake damuna a raina irin ƴata Fatima, ban ga bikinta ba. Na so a ce ina nan za a yi auren ta, a yi auren da ba a taɓa irinsa ba a duniya, saboda ta san abin da ta dafa. To amma yau gashi zan bar duniya ba zan ga bikinta ba. Amma duk da haka sai da aka yi walima ta auren na nan duniya a gabanta a aljanna. Bayan an gama na aljannan ne ma da na al'arshi, sannan aka zo aka sanar da Annabi Muhammad cewa an daura auren Sayyida Zahra, an yi walima ma aljanna. Rahila ya miƙe ya yi huɗu ba ya zuga Sayyida Zahra gaban mahaifiyarta, ya yi kirari, ya yi kirari. Wani mala'ika ne wanda ya fi kowane mala'ika iya kirari. An lura ya sunan masu kirari a fada? Suna da wani suna?
Suna da shi.
Zagi ko me? Ko ma wani suna ne? To wannan Rahila shine mafadan Sayyida Zahra.
Cikin fada.
Hasken to hasken fada shine Rahila. Shine a gaban Sayyida Khadija a aljanna ranar ɗaurin auren Sayyida Zahra da Imam Ali na nan duniya da aka yi. To sai da aka yi walima a gaban ta dai duk dai a ƙara faranta mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan kuma Allah ya mata alƙawarin bikin sai an zo da garar da za a kai, kuma ita za ta faɗi da me da me take so a yi. Sayyida Khadija duk tsarin da ta so ta yi wa Sayyida Zahra na bikinta a nan duniya, aka ce ki haƙuri za ki yi a lahira, ta kuce aljanna ta kuce. Har wani yake cewa a duk duniya wane ne aka taɓa ba da aljanna ta zama hall ɗin taron walima bikin sa in ba Sayyida Zahra ba? Wace uwa ce ta taɓa kama wani hall irin wanda Sayyida Khadija ta Kubra ta kama aka yi walima auren yarta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma jama'a ku ga wannan abun fa da rufe fa aji. In mutum ya ji wannan ai zai san Sayyida Khadija tana da matsayi. Aljanna ta kama, aljanna fa Allah ya bata hall ɗin da aka yi walima auren yarta. Sannan a nan duniya aka zo aka ƙara yi. To duk da haka kuma za a je gobe kiyama za a yi bikin da ba taɓa yi ba a Kano. Za ka gani a taron bikin nan ma mutum zai ga abin da lam ya tsami tsuhu menene ma inzin qablu wala jan. Mutum zai ga abin da mutum bai taɓa tsammanin sa ba a taron biki da za a yi na yar Sayyida Khadija Kubra gaban mahaifiyarta. To sannan kuma sai na Annabi Isa. Maryam ba tana cikin matan manzon Allah ba, ita ma gobe kiyama da ita ya dinga farantawa Sayyida Khadija. To shi ma Annabi Isa dan Annabi Muhammad ne, amma fa maganar da tsawo, magana gajeriya ce amma doguwa ce. To duk wanda ta zama gajeriya a wajensa ya sani gajeriya ce, wanda take kuma doguwa a wajensa yana ya daga wuya zama ce kai jama'a Annabi Isa ne aka ce bai da uba. An lura bai da uba, kai ma baka da uba. Annabi Isa zaka ce to Annabi Isa dan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Amma fa magana da nisa jama'a, na yanko ta ne kuma gajeriya ce jama'a har wallahi. Wani yana nan zai ce shi ya gane, to da kai nake, gajeriya ce a wajenka. Wani ya ce tab wannan magana ta gudai, to kai ne nake nufin tana da tsawo a wajenka. To shi ma za a yi bikinsa, an ce za a yi walima a aljanna ta wasu 'yan shekaru miliyan 1. Miliyan 1. Miliyan 1 za a yi walima bikin Annabi Isa ɗan Maryam ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Miliyan ɗin kuma irin ta aljanna. Ita sai da Zahra an faɗa adadin da za a yi. Ali ne fa mijinta. Baban ko kakan ita kuma babar ko kakar wanda zai ce da Annabi Isa i mana sallah, ya ce ban isa ba, kai ɗan wance ce, ya faɗi sunan Sayyida Zahra salamun alaiha, ni ɗan Maryam ne. To wannan ɗin da aka ce da ya ce ba zai sallah ba a bayan ɗanta saboda ta bi babarsa, shi kuma bai kai ɗanta ba. An lura Muhammad wa ali Muhammad. Aka ce za a yi shekara miliyan 1 walima kawai rakashewa ake, kuma miliyan ɗin irin ta aljanna. Tun yanzu muna gayyata. In dai kana ƙauna Annabi Muhammadu, duk wani naɗe naɗenka da kurɓe kurɓenka ka haƙura, za a yi sai ranar bikin Annabi Isa. Babura ranar za a kashe babura irin na aljanna. Kai iyayen ka in za ka kashe ka gani in zai kasu, amma ka faɗi in danja ta rushe sai wata ta zo wadda ta fita da kyau. Ka ku an dinga faɗo ana lalata danja saboda a ƙara ganin wata wadda ina masu kotsiya da motoci da babura. To dan Annabi Muhammadu zai yi aure gobe kiyama, Annabi Isa kenan salamullahi alaihi. Tun yanzu muna gayyata. Kila wani ya ce ku asuwa mu masoya Annabi Muhammadu sallallahu muna gayyata tun yanzu. Akwai bikin Annabi Isa ko matasa, banda tsofaffi. Ba tsofaffi ba, ba za mu yi bikin mu da tsofaffi ba. An lura in ka san kai tsoho ne to shikenan, mu banda tsoho ba na lahira nake nufi irin na aljanna ko. To shine sai dai shabab ahlul janna a ranar za su raba aiki. An lura za a yi auren ɗaya daga cikin shabab ahlul janna wanda shi ma yana daga cikin wannan shugabancin nasu. An lura shikenan, bari mu wuce jama'a. To shi yake ce mana wani ina ne muka sako muka yi wannan magana? Sun je banda duniya bil kamil ta kai har Annabi Isa ya kasance salawatullahi alaihi an ya tawassada hajaran, yana yin fulo ta da kai da dutse. Faja'ahu shaytanu la'anatullahi alaihi. Wata rana ya tada kai da dutse sai shaytan ya zo, wa qala sai ya ce, mu ya da zango mu yi faɗo maganar shaytan din. Sai shaytan ya ce da Annabi Isa, amma kunta Tarakata duniya lil akhirah, kai ba ka bar duniya ba saboda lahira? Fa qala na'am. Annabi Isa ce eh mana, duniya me na saki duniya saki dubu. Yace wa malladhi hadatha? Annabi Isa ce da shedan me ya faru? Fa qala, shedan sai ya ce tawassuduka li hadha al hajari tatana amu bid dunya. Ta da kan da kai da dutsen ma ainihin imtuwa kake da duniya, ai shi ma kayan duniya ne, ka ba mana kamu mu yan duniya mu yi. Shedan ba kaga ashe duk wani mai zuwa ya gumawa su ustaz, ka san masu irin shedan daga na ji a ya ustaz, a su ustaz ne da shan lemo, ka ji kai dan gidan ku mu ba za mu sha lemo ba sai kuri za ku Allah ya ga ji a su ustaz da shinkafa har da naman kaza, to ba za mu ci ba da ka ba zo ka ga muna jin zogale kenan ko kare da kuli da kunun tsamiya ko. To shine to Allah kalla shedan sai zai ce da Annabi Isa, ba ka ce ka bar duniya ba, ka mata saki dubu, eh to me kake kira da dutse ba? Me yasa kake ta da dutse kanka da dutse? To shine sai ya zama tana cewa a abin nan falima tadha ra'asaka alal ardi, me yasa falima la tadha ra'asaka ala al ardi, me yasa baka dora kanka ba akan ƙasa? Farama Isa alaihi salatu wassalam bil hajar, Annabi Isa sai ya jefar da dutsen, yace ranka ya kwanta, wa wada ra'sahu alal ardi, sai ya dora kansa akan ƙasa. Wa kana a ramihi lil hajari taubatun an zalika tana'umi, ya ɗauki wannan jefar da dutsen tuba daga tana'umi da yayi da dutse. Idan shaidan ka san shi yana bibiyan annabawa ne, ba kun ce sai kun burge shi ba, wa yake nufi?
Allah.
Allah. An lura? To ai nan baka burge shi ba, in kana son ka burge shi din, ka rinka dora kanka a ƙasa. In ku haka yi wannan to baka cika ba, ashe ma Allah ma ba daga an lura. Annabi Isa sai ya jefar da dutsen a matsayin ya gwadawa Iblis me ya tuba daga wannan abin din da yawa Allah ma ya yi shishigi. Wa'azi zuwa ga shaidan yayi me shi ma ya tuba. Ka san annabi tsakanin Annabi Isa ko Annabi Musa, na dan manta ɗayan biyu ne ko, wanda ya taɓa ce a bashi dama zai tattauna da shaidan ya yi masa nasiha. Ya ga wani sara da za a yi masa ranar kiyama guda bakwai, duk guda ɗaya ya ɗauki azabar lahira. Sara ɗaya yana ƙunshe da azabar lahira gaba ɗaya, kamar a ce wata bindiga ce ko wani makami ko mizayil, wannan an harba duk wata masifan makaman duniya ne yana ciki misali. To za a masa harbi bakwai shedan. Shi kuma sai ya tausaya masa, ya ce a bashi dama ya magana da shi ya masa nasiha. Aka ce masa anya, mala'ika Jibril ya ce za ka iya da shi? Ya ce shi dai a ɗan bashi dama ya gwada. Shikenan mala'ika Jibril ya ce shedan fa shedan fa shedan ne, dinan ne ba. Ya ce shi dai a bashi dama a kira mashi. Shikenan Jibril da ya je ya ce da shedan, annabi Musa yana na ɗan manta tsakanin Musa ko dai Annabi Isa ɗin nan. Sai ya ce masa Annabi Musa ya ce yana son ganin ka. Ya ce dama yana ganin Jibril ya ce me kuma me nan ɗin ma sai an biyo ni. Kun lura? Wai me ya gaji nan ma ya an biyo shi? Ya ce a Allah ne ya ce in gaya ma Jibril yana kira, ai Musa yana son ganin ka. Allah ya aiki Jibril zuwa wajen shedan ya kira shi ya je zuwa ga Musa. Zuwa ga wa ake aika Jibrilu? Annabawa. To shedan annabi ne? Ka san akwai wasu an ce musu mala'ika Jibril ya ka sai da Zahra ziyara, ce ita ma annabi ce. To an aika shi ma wajen shedan gari. Kuma kun tabbatar da wannan a tarihi. Ya je ya ce to shikenan. Yana zuwa ga Annabi Musa ba ladabi ba komai, gani an ce kana kira na me? Menene aka ce kana kira na? Sai Annabi Musa ya ce a ba wani abu ne ba. Wata sara na ga an tanada guda bakwai an ce lahira za a yi maka, kuma duk guda ɗaya a tsayuwar kiyama, gaban tsayuwar kiyama duk ɗaya ya ƙunshi azabar lahira gaba ɗaya. Shine nake ganin me zai hana, tunda abin nan dai an ce ka je ka yi sujada ne a kabarin Annabi Adam, kuma har yanzu wannan alƙawarin ka je ka sujada ga Annabi Adam ɗin nan dai shine tubanka, me zai hana ka tuba zuwa ga Allah? Yace wannan ne kawai yasa kake kira na? Ce to shi ma ka ce ban haƙuri, ai ka san dai abin da ya min ni ma bai kyauta ba. Yana nufin wa? Ya faɗi wai shekarun ne yana limamin mala'iku da allalu da raihanai, shine limami, shine malam babba. Yayi shekarun da yana ibadu, amma aka zo aka yi wasu aka ce sun fi shi, aka yi Adamu aka ce ya fi shi. Kuma ina gaya masa fifita Muhammadu da ya yi akan kowa, bayan Adamu ya fifita Muhammadu, Muhammadu din ma aka yi masa wata ya Yanzu ma gama faɗa ai aka ce sai da Zahara ko ga matsayin da yanzu Kanduzi ma ya dinga ga mana ko. To Iblis sai ya ce wannan fificin da aka yi shi an ɓata masa rai ba a yi masa daidai ba, kuma sai an rusa wannan tsarin. Wala wata ba alhaqu ahwa'ahum la fasadat samawati wal ardu. Sai an bi shawararsa, in ko ba ita ba aka bi, shi ma ba zai bi waccan shawarar ba, ba za a girmama Adamu din ba. Ka gaya masa shi ma ka ban yaban haƙuri. Ka san da ni ma abin da ya min ai bai kyauta ba, kai faɗa wai Allah bai kyauta masa ba. Annabi Musa ya ce la'anatullahi alayka, je ka dinan ne dama an gaya ma an ce ba ka shiri ba. Ya ce oh ai dai na fi ka da ya min ne magana. Kai waye san ma me yasa kake min sa? Kila ma munafunci ne dan yafi ƙarfin ka ne, amma ni duk da na san yafi ƙarfi na din na gaya maka gaskiya. An lura kai kowa ya sani dan kayan lamo ne dan ka san yafi ƙarfin kowa, amma ni duk da yafi ƙarfin kowa din na faɗa gaskiya ce na faɗa ai abin da za a yi mun ai mun. Kaga yanzu ya gama da wancan ya shiga wani abin zai sakala a'udhu bika rabbi min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduru. To yanzu ana Musa ya kira ruwa da kansa, yasa shaytan ne ya zo yanzu ya fara jefa masa, ya ce kai magana bin sa ne dan munafunci, dan ka san yafi ƙarfin kowa, ai gara ni na fi burgiya tunda ne masa tawaye ne ba daidai ba na gaya maka gaskiya. Yana tsimi Annabi Musa ce je ka la'anan ne Allah, la'anan ne ce ai dai na bi ka. Haka ya tafi ba. To ko ga yana da Iblis zai yi kwana. To irin wannan nasiha ita ce da ya zo ya goya wa annabi Isa sai ya ce to mun ba masu girman kai ba ne, bari ka gani. Da zai kansa insafi shi ma zai karɓi wannan nasihar da annabin Isa ya masa ko Musa. Ta iya wakila kuma wannan nasihar da ya zo wa Isa cewa ai wannan ma san duniya ne ya jefar. To da shi ma tunda da a Allah ne, in dai mu a Allah ne in ji annabi Isa da sauransu, to ko me za mu ɗabbaka, musamman kuma mun tabbata da abin daga Allah ne, kuma an ce gaskiya ko daga ina take ko daga bakin wa ake ta a karɓe ta. To saboda haka da ya faɗi wannan magana eh gaskiya ce, sai annabi Isa ya yadda sai ya wurgi da wannan al'amari. To ina jin za mu yada zango a nan, in mun tashi sai mu tashi a fatara anna Isa lam ya'lam, kana ganin annabi Isa bai sani ba zai da sai mu tashi wannan sati na sama ko. To shikenan bari mu wuce. Sai ke ce mana kama yuqalu innal ayna wal azn wal uzna, kamar yadda ake cewa hakika ido da kunne wal yada da hannu wa rijli da qawahu sharadin fi wujudil insani, sharadi ne na samuwan mutum. Ai sharadun liman yuridu an yakuna insanan kamilan, sharadi ne ga wanda yake so ya zama cikakken mutum. To wa'annan abubuwan ya zama tana cewa yana da su kuma da gaske ba ka ko aya ta kwatanta mana ko walahu a'yunun la yasma'una walahu la uzun adhan la yasma'una biha a'yunun la yabsiruna biha, ka gani ko? To da sauran abubuwan da aka lissafo. To idan mutum yana ji da kunne, yana ji da yana kuma gani da ido, yana amfani da hannu da ƙafafu, to ba zai yiwu ya kai kansa dandamarin halaka ba. To shine abin da ake taɗi a nan gurin. To saboda haka cikakken mutum shine mai amfani da wannan abubuwan kamar yadda aya ta gaya mana. Da yake cewa abin nan yan tafi bi insaniyati, ya amfani da mutuntakarsa, wa ya tawassalu biha kuma ila darajatul ula, ya amfani da ita samun babban matsayi abin da ya shafi duniya a nan duniya. Yake cewa amma man qana bi asalil hayati, duk wanda ya wanzu ya wadatu da iya asalil hayati, iya rayuwa kawai ya ɗauka wa kansa, wa radiya bi an yakuna kalamun, ya yadda ya rayu a duniya rayuwar ƙasƙanci, ya zama kamar tsokan nama ala wazami kashabatil jazuri, a bisa gaban rura wutar kiraren mahauci, wa ka kirkatin, ko ya zama kaman ya takarda ko yadi. Kirka ana ɗaukar gutsuran takarda ko gutsuran yadi. Matsaruha wanda aka jefar da ita shine ce gutsuran kyallen tela. In ka je za ka gani ai akwai yadi, akwai wannan abun me suke kiransa, wani fari da suke amfani da shi a wajen ɗinki, sitafar yan wato kamar irin wannan kirka. Falaisa yashtaradu li mithli hadhihi, ba a shaddanta ba ga irin wannan mutum abin hadhihi alhayata, irin wannan rayuwa, ainin ba a sharɗanta masa ido ba, wa yadin ko hannu, wa rijilin balantane ƙafafu. Fa asalin wajibati, asalin wajibai dakilatun fi fatawar ama, ta shiga cikin fatawar ama, la yusalu illa ila asalin najati, yana kai mutum asalin tsira ne, asalin wajibi a cikin littafin ama yana kai mutum zuwa asalin tsira. Wa asalin najati, shi kuma asalin tsira Ka asalin hayati, kaman asalin rayuwa ne. Wa ma wara a asalin najati, abin da yake biyo bayan asalin tsira kuma ba mina sa'adati na arzirta da mutum zai a cikin aljanna, allati biha tatahayya'un naja, wadda da ita ce aka tanadi abin da ya shafi tsira din. Yajri majaral a'adha, yana ana tafi da shi a matsayin gabbai, wal alati, da kayan amfani, allati biha tatahayya'ul hayat, da ita ce ake tattalin rayuwa. Wa fihi sa'al anbiya'u, a ita ne annabawa suka yi sa'ayi, wal auliya, da waliyai, wal ulama'u, da malamai, wal amsal fal amsal, da misalin su misalin su, aya bayan ɗaya, shine wal amsal fal amsal. Wa alaihi kana hirsuhum, a nan kwaɗayin su ya tiki. Wa haulahu kana tawafuhum, daura da shi suke da duk zagayen da suke neman yadda Allah ne da najat. Wal yawa yake cewa yawa kuma wali ajlihi kana rafaduhum limaladh dunya, saboda neman tsira ne suka hakura da jin daɗin duniya bil kamil, kaco kaf ɗin duniya, hattan ta ha Isa, har sai da kai Annabi Isa salawatullahi alaihi, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ila an ya tawassada, ya kasance yana yin fulo, matashi, shine wasida, ka gani ko? Ya tawassada, yana yin matashi, hajaran, da dutse. Faja'ahu shaytanu, shaytan tsinan ne sai ya zo masa, wa qala, ya ce, amma kunta tarakta duniya, ba ka ce ka bar duniya ba, lil akhirah, ka zaɓi lahira akan duniya? Fa qala na'am, Annabi Isa ce eh. Wa man ladhi hadatha, me ya faru? Fa qala, ya ce tawassuduka li hadha al hajar, wannan ta da kan da kai da dutse, ai shi ma ne san duniya ne, ta tana amu bi duniya, ai kana cin albarkacin duniya. Falima la tadha ra'saka, me yasa baka dora kan naka ba, alal ardi, akan ƙasa? Farama Isa alaihi salamu bil hajar, Annabi Isa sai ya ɗau dutse din ya jefar. Wa wada ra'sahu alal ardi, ya dora kan nasa akan ƙasa. Wa kana ramihil menene lil hajar, jefar da wannan dutsen da yayi, taubatan, ta kasance tuba, an zalika tana'umi, daga wannan tana'umi. Nace yayi wannan ne dan ya gwada wa Iblis tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, ko ya yake ai in shine ya ce dan wannan ma, ko dan wannan ma, ka san akwai mutanen da suke daina zunubi ko? To sai yayi wannan domin ya zama wa'azi ga Iblisi, da kuma cewa a gwada masa cewa nasiha ana karɓarta, kuma duk abin da ya bullo da sifa cewa wannan abin eh haka yake, gaskiya ne, ko daga wa yake ana iya karɓa, tun daga shi har Annabi Isa ya karɓe ta daga shaiɗan domin ya zama hujja ga shaiɗan gobe kiyama an je, hujja da za a ƙara kafa masa, ai ka ce da wani kaza ya kaza ya kaza, me yasa kai da ya ce ma kai za ka ƙi kai? Shikenan daɗa. To insha Allah nan za mu yi da zango, sai Allah ya kai mu satin sama kenan. Allah ya ƙara imani. Wannan bayan Allah da suka mai da Kanzul Akhyar ɗin nan, gashi na mai da shi kamar da la'ilu, kuma na san ya yaɗu ma cikin yan uwa ko? To kaga sai a yaɗa Kanzul Akhyar wanda muke sa a jiyu. Wannan littafi zai faranta ran Malam Turi. La ilaha illallah Muhammad shine mai Kanzul Akhyar. Amma kaga yanzu gashi wasu sun mai da shi. Allahu akbar. Ina samu kawai tunanin ina ma yana ne yanzu in je in kai masa marka in ce aka magalla ga Kanzul Akhyar. Ka gani? Ga Kanzul Akhyar. Na taɓa tunkara na fara rubutawa. Na baza na gari. Na aji. Da irin wannan manyan baki, amma ni manyan baki ne, amma dai Hafsu ne nake. Amma kaga wannan ga dukkan alamu zai zama tana cewa ga yi ma tun daga nan an sa Kanzul Akhyar. Kanzul Akhyar, la khayar, an lura? To kaga warshin ne sosai za a yi. To kamar yadda nake cewa da mun karanta ta da Hafsu. To in Allah ya ba mu dama da rayuwa, to in Allah da za mu yi ta da sigar a warshi din, mun yi da Hafsu da izinin Allah. An kawo mana infaki ne. To wannan littafin sirrin da yake tsakaninsa da Annabi Muhammadu, sirrin da yake tsakaninsa da Allah, sirrin da yake tsakaninsa da Ahlul Bait yana da girman gaske. Ko iya haka ka riƙe Kanzul Akhyar kai tawassuli da shi, ya wadatar da kai, balanta ne ka riƙe ka ɗauke shi abin karantawa kana tawassuli da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen biyan bukatu. Salatoci ne ga nan a ciki na Annabi Muhammadu. Ina masu dala'ilu? Ga dala'ilu na hakika daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ban ce wancan ma ba daga Annabi ba ne, amma create ne ai na wani bawan Allah wanda an zaka ji yan ƙungiya suna suka sako. Shehu wa ma ake cewa? Na'am, Shehu Jazuli. To wannan na ƴaƴan Annabi Muhammadu ne. Daga salatin da ya fito daga bakin Annabi kai tsaye, sai na Imamu Ali, sai na Sayyida Zahra, sai na Imamu Hassan, sai na Imamu Hussein, sai na Zainul Abidina, har zuwa sahibul asr wa zama arwahuna lahu fida. Saboda ka duk salatin da gaji daga nan, daga bakin Iyalan annabi yake. Bayan na Shehu Jazuli shi ma lahalau. An lura, Kanzil Akhyar wancan kuma Dalailul Khairat, wannan kuma Kanzil Akhyari. Ila wani ya ce dalailin yan hiya ne, to shikenan sai ka je dalailin yan hiya din ne. An lura, amma in ka buɗa za ka san ba na yan shi'a ba ne ba. An lura, akwai wanda ya taɓa zuwa yana bambami akan Shehu Ibrahim Inyasi radiyallahu ta'ala anhu. Na ce masa wai shi shi'a ne, shi kuma a wajensa yana ganin Shehu Ibrahim Inyasi halakakke ne. Na ce masa ka taɓa karanta diwani? Kana ka iya larabci? To eh ne mai shiru, ban ƙara ji masa. Na ce inda ka iya larabci zan ce maka je ka samu diwani na Shehu Ibrahim Inyasi, littafi ne da ya rubuta na yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Tsagwaron yaban Annabi ne. In dai kana ƙaunar Annabi Muhammadu, in ka karanta diwani sai ka ji kana ƙaunar Shehu Ibrahim Inyasi. To ni kuma na karanta diwani, na karance diwani daga bakara hannasi, na ga yadda Shehu Ibrahim Inyasi iya yaba Annabi Muhammadu. Duk wani tarkace da za ka kawo kace Shehu Ibrahim Inyasi ya yi can da shi ba ruwana, ni wannan na ɗauka. In ma ka ce yayin, to ni wannan ya ishe ni sabab da hasab tsakanin me matsayin Shehu Ibrahim ya sa waje na masoyin Annabi ne ya waƙi Annabi Muhammadu ba, yaban da ban taɓa ganin irinsa ba. Kila wani ya ce hal ihiriniya, hal ihiriniya din. Shehu Ibrahim ya je yana sa albaiti ga salati, ba wanda ya salatin da Shehu Ibrahim ya je salati a cikin yaban Annabi. In an tsere masa a yabo, to ba za a tsere masa a salati ba. Ko ka tsere Shehu Ibrahim ya a yaban Annabi, to ba za ka tsere masa a salati ba. An lura? A yaya amshin majiwa ne yake? Eh? Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri. Na ce na biya shi, na yi recording ɗinsa gaba ɗaya daga bakar hannasi. Da na zo sai na ɗauki salatin a zuciyata, na ce Shehu Ibrahim Inyasi wannan salatin yake so yi, alaihi salatu lahi, sai na mai da shi alaihim salatu lahi, bi ma'ana Allahumma salli ala Muhammad wa ali yawwa. Sai na mai da salatin diwani alaihim salatullahi summa salamuhu salatan tulaqina ila, wanda ne haka ne. In dai zaka ji diwani ka ji alaihim salatullahi alaihim ne ke cewa, saboda me? Wancan salatin da aka ji Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kuma shi ma haka yake nufi. Sai na fara diwani a haka. Lokacin nan na yi bolum, a lokacin ma duka bai bi ƙwaya 40 ba muka yi bolum 40. Wata baiwa Allah, wata batijaniya ce ma, ba ma harkar nan da ke balanda ne, sai ta kira ni daga Guru, bari in faɗi garin Guru. Ta ce mini Malam Zaidu, dan Allah mai kai wa Shehu Ibrahim Inyasi? Na ce masa mene masa, ina da ƙaunar saboda yana ƙaunar Annabi. Sai ta ce ha, gaskiya akwai wani abin da kai masa. Na ce me na yi? Ta ce na yi mafarki na gan ku da kai da shi a jikin Ka'aba. Sannan na kuma mafarki da shi muka haɗu da shi a jikin Ka'aba, ya ce mani in ce yana gaishe ka kuma ya gode. Yana gaishe ka kuma ya gode. To ya ce kuma ya gode, to dole akwai abin da kai masa. An lura da duk garin kuma muna cikin wannan aikin diwanin ne. Sai na ce okay, eh haka ne gaskiya. Na ɗauki diwani na canza salatin sa na mai da shi alaihim salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikr wal hubbi, makon alaihi salatullahi. Makofin ya zama Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kenan. Kuma a zuciya na kaddara shi ma haka yake so ya ce, amma saboda wawaye, saboda halin tsaro ba dan tsoro ba, sai yake cewa alaihi. An lura? Na ce to ina jin wannan abin da na yi ne. Ya ce yana godiya. Ta ce to, na ce to ina amsa. Kila wani ya ce ka ji ba zai rabu da basan ne. To shikenan, wannan shine iya mu abin da muka sani. In ba ka san sa ka je ka yi, muna san sa dan Annabi, kuma ga abin da muka haɗu da shi saboda Annabi ta dalilin sa. Me ya ja wannan magana? Magana Kanzul Akhyar ɗin nan da aka yi. Almajiran Malam Zakzaky ne, rubutun Hafsu ne gashi Hufazu Forum na harka sun mai da shi rubutunmu na wanda aka saba da shi. Bari mu buɗe ko saboda ka san mutane sun fi ganin. Ka gani? Ya ka san Dalailul Khairat? Haka ni ƙwaro ƙwaro dalla dalla, haka ni ko dalla dalla Kanzul Akhyar. To insha Allah mun gode ya Allah. To Allah ya ba mu daman karantawa ai tai. Yawwa, mai dala'il, duk wanda ya saba da dala'ilu to ya ƙara samun wani dalailul khairat ɗin, dalailun najat, wanda muka gama Magana ta yanzu. Mana Haruna, alai in gyara da kaina in koya. In na je ɗaki na buɗa, na ga kada so kake ka gyara mun ko. Bari in koya da kaina. In na je ɗaki daga ni sai shi ba. Ba zai gyara mun. Yawwa, to kaga wannan yayi. Allah dan darajar wannan littafi. Allah ka gaggauta dawo mana da su Malam Turi wanda suka gwada mana matsayin wannan littafi. Muna da wasili da aikin wannan bayi naka Allah. Ka gaggauta kwato mana su Malam Turi. Wannan littafi bawan Allah nan zai farin ciki da shi. Da yana nan, na rantse da Allah wanda suka wannan abun ba zai tashi a haka ba. Da Malam Turi yana cikin mu yanzu, wannan littafin definitely sai an yi lancin ɗinsa. Kuma kawo ko zai tsada. Zai tsada. Alhamdulillah. Mun gode ya Allah. Allah ya girma lada ya biya buƙata duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.